Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shirin na Ɗaurin Ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri. Kuma a cikin wannan shiri, alhamdulillah, muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, ne ma barka da zuwa.
To Muzammil, assalamu alaikum, wasu assalamu alaikum.
Sai kuma Barista Umar Usman Danbaito, lauyan nan mai zaman kansa. Barista, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge, dan gwagwarmaya. Comrade, barka da wannan lokaci.
To salamu alaikum masu sauraro, barkanmu da dare.
Ya ruwa, ya mai?
To alhamdulillah, gashi ana ta fama.
Saboda kai ne kake yawan ziyarce-ziyarce da dare, shi yasa na ce ma ya ruwa, ya mai.
Yanzu mai sai dai an bawa su honorable Amana.
Yanzu ziyarar dare sau nawa kake zuwa?
A sai an ce mai magana mai tunda dai ku ki ku cika mun mota ta. Ku gane.
Wannan wai ziyarar dare nan da yake kaiwa.
To ai misali ko kaga da ai da ya yadda ko ba ga zai tabbatar da wannan ziyarar da kake zance. Ai ni na yadda sai in dinga topping.
Amma in biyu ne sai ai topping.
Eh, in biyu ne sai ai topping.
Barista, doka ta yadda biyu a lokaci ɗaya?
Why not?
Yawa.
Kaga wayar nan wani ne ya gani gilas ina a sauke yake cewa wai ina da amanar layi, a ce kuma gilas ina a sauke. Ai kamata ya ko in zuge gilas.
To ni da nake da amanar na koma babur fa. Karewa.
To ni kuma yanzu ai kaga na koma keke.
Barista, ka san shi motar barista kurɓa take.
Eh, kurɓa take.
Kuma aka ake mata full tank. Allah ya ƙara arziki, barista.
Ai ka gane ko, ka san yanzu ana gane kaurin wuyan mutum. Idan yana hawa jib kuma yana mata full tank. Musamman a ce yana rufe gilas.
Wanda yake da mota da babur fa?
Eh, to shi wannan za a iya cewa talaka ne.
Kai ne talaka?
Yana da option ne guda biyu. Idan ya kasa siyan mai sai ya hau bashin.
To Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana sauƙi. Honorable, tun makon da ya gabata muka ce akwai wani hukunci da shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yayi cewa ya ayyana dokar ta ɓaci. Ko kuma kamata man fara tambayar barista, menene dokar ta ɓaci ne? Shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci akan abinci a Najeriya. Mecece dokar ta ɓaci? Sai mu koma kan honorable.
To state of emergency wannan yana nufin cewa za a tunkari abu ba sani ba sabo har sai an ga ƙarshen sa. To shine state of emergency, a ce an declaring din state of emergency ko kuma martial law. Ka gane ko dokar sojoji, ka gan aka ballo sojoji suka shigo gari, ai abu za a yi kowane irin aiki ne sai an ga ƙarshen sa. To shi in aka ce an sa state of emergency akan matsalar abinci, ana nufin cewa gwamnati za ta ɗauki dukkan matakai, ta yi dukkan wani abu mai yiwuwa a ga sai an kawo ƙarshen ƙarancin abinci, sai an kawo tsadar abinci.
Wannan yana nufin za a iya fidda kuɗi ko nawa ne, za a iya karya doka ko wace iri ce a samar da abinci.
Idan aka yi tsarin da gaskiya ba, in an ɗora shi da zuciya ɗaya da kyakkyawan niyya, haka ake nufi.
Honorable, mun ji mecece dokar ta ɓaci akan abinci. Za a yi ko me za a yi sai an kawo ƙarshen matsalar nan.
Gaskiya ne.
Shugaban ƙasa ya ce sai ya kawo ƙarshen matsalar abinci a Najeriya. Ya ka kallo wannan?
Eh, to ai ba haka da ya ce ba. Shi dai misali ya sosa bakinsa ko ba gane ba, yayi abin da misali 'yan Najeriya yake tunanin za su shewa yake wannan zance. Kamar yadda na faɗa maka kafin mu tattauna wancan satin, nake ce maka ai babu, kawai faɗa ne abin da muke cewa playing to the gallery. Misali in ka duba ƙasar ka da misali mutane suke mutuwa yanzu da yunwa, amma ka ɗauki jaka ka tafi taro wanda ba zai amfana wa ƙasar nan komi ba, kamar yadda wancan tsohon shugaban ƙasa, ko ba gane ba, ya gama yawansa ya gama shawaginsa a duniya, ba abin da ya haifar da ƙasar nan sai musifa sai bala'i. Misali kamar yadda yake cewa
Ha kuɗi an kwato fa, honorable, ziyarar da Buhari.
suna Ai ja ya faɗo ne ya je ya ɗauka. Misali duk abin da aka kwato ba talaka bai amfani da koko ba, wanda suke cewa sun karɓo waɗannan kuɗaɗe haka suka shigo haka suka koma. Saboda haka magana kai declare master of emergency, ka gane, magana ce na faɗa maka tun a lokacin ta ban dariya, ka gane, saboda ba abin da ina faɗa maka wanda za a zartar, ka gane, ya canja halin da Najeriya take ciki, because ba a ɗauko hanyar ba. Na farko Muzammil, an yi abin da ya rusa baki ɗaya tattalin arzikin mu, ka gane, wanda ya daɗe bai rusa shi ba, shine magana cashless policy da wannan currency swap. Kuma shi Bola Tinubu shi ya soki wannan policy din, ya san masifar da ta haifar.
Wanne daga ciki, na sauyin kuɗi?
Na sauyin kuɗi misali. Baka fita da wannan ba, ka zo sharaf, ko ba gane ba, misali ka fito da kuɗi ka zama shugaban ƙasa, kana gani yanzu ƙasa ta kace yadda kaga dama za ka yi. Saboda haka ya zo na faɗa maka ba a taɓa yi ba a duniya, ka gane, kai devaluing currency ɗinka by 100%, ba a taɓa yi ba. This is the first time a tarihin Kaso 100, because abin da ake cewa total collapse of your economy ɗinka, yanzu abin da yake faruwa kenan.
Kaso 100.
As of magana da nake faɗa maka, dala is 900 naira.
Ta je 900?
Ta je 900 magana yanzu da Shine nake faɗa maka, ta je 900.
Da 860 aka ce.
1 2 ka zo tun da ake a tarihin duniya, ina faɗa maka, ka je ka gani, ba a taɓa ƙara wa ƙasa mai, ka gane, balle kuma wanda Allah ya mata arzikin man ba, ka gane, by over 200% a kwana 40, ka gane, ka zo kai wannan. To duk waɗannan ɗan juma ne da ɗan jummai da kamar a ce Hassan Usaini.
Husaini da Gambo, ka gane? Sannan ka zo misali na faɗa maka very soon, wanda sati mai zuwa ko nan da sati 2, wanda za ka ga ɗan majalisar da ya ƙara tashi, ya ƙara buga guduma a majalisa, yana bai yadda da magana ƙarin kuɗin wuta ba. So duk waɗannan da are related, abinda muke cewa tsaro ne na makamashi. To ka zo ka ce misali yau kana maganar wai kai declaring state of emergency, sannan kuma in kai declaring, ka faɗa min baki ɗaya rumbunan ajiyan nan. Kana ji abin da barista ya fassara maka, faɗa min rumbun ajiya guda ɗaya ga an buɗe tun da ya faɗa.
To ai sun ba da dokar, ya ce a buɗe a ba da abinci.
Ka gani, ai shi ne nake kai tambaya ka nake, kai ɗan jarida ne. Akwai abin da nake cewa investigative journalism, ka kewaye ka ga wani store duk.
Amma an ce aikin gwamnati process ne, a hankali, daki ba daki ne.
In ka ce state of emergency, ai ba zancen daki daki, abu ne ko a mutu ko a rai. Saboda haka yanzu kaman kai ne a kai ka misali, sai an bi dokoki an kai ka misali A&E, ai first aid za a fara baka. First aid ɗin nan da wanda gwamnati take da shi a hannu, first and foremost shine ta buɗe wannan rumbunan ajiyar, ta fito da shi, ta sai da su. Sannan na biyun su shine ta je wurin abin da ake cewa dillalai ko middlemen, wanda sun sai abincikan nan sun ɓoɓɓoye shi a store suna nan, gwamnati ta fito da kuɗi ta saya, ka gane, ta baza abincin. Kaga wannan duk ina faɗa maka babu. Kawai abu ne, ka gane, ya baza babbar rigarsa kawai a declare state of emergency, kawai suke zolaya, ko ba gane ba? Tun da yanzu talakan Najeriya ya zama abun zolaya a wurin su, ya zama abun yaudara a wurin su, ya zama kaman ƙwallo, shi ya buga ta kowa, gane ba, mataimakansa su buga nan, tunda za ka ga maganar ma wannan alake din da yake a magana. So na faɗa maka ɗauko hanyar ma, ko ba gane ba, yadda za a fitar da jaki daga dama ba su yi shi ba, Muzammil, babu shi.
To barista, ka ji abin da honorable ya faɗa. Bayan ka yi mana fashin bakin menene state of emergency, shi yana ganin ma tsarin da aka bi ba a ba hanya ba. Kana kan ra'ayin cewa wannan tsarin da aka bi ba a bi wanda ya kamata ba?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wato idan ka kalli shi talakan Najeriya, to zaka ce talaka ne da ike shan tsabar alkawari da ba a cikawa daga wajen mutanen da ake gani su ne shugabanninsa. Kafin yanzu, a tsohuwar gwamnati da ta gabata, za ka ga gwamnati ta yi alkawarin shigen makamancin haka na cewa za ta wadata Najeriya da abinci, za a yi dalar gyaɗa ta shinkafa, za a yi noma, amma duk matakan da za a bi a yi noman nan ta gari abinci ya wadata ba shi aka bi ba. A daga ƙarshe sai ta tabbata ma wannan dalar gyaɗar shinkafar da aka yi, ka gane ko, kawai dodorido aka yi wa talakawa, aka nemo katakwaye, aka yi mumbari mai kama da dalar gyaɗa ta shinkafa.
Mumbari?
Shi aka yi mana.
Barista, da katako.
Gashi yi mana, sannan kuma aka zo aka dinga shimfiɗa buhunhunan shinkafar a kai.
To ba shinkafar a ciki?
Wanda kuma Shin an samo shinkafar ka kamar yanzu dalar gyaɗa da muka sani ta da, ai buhu ne ake ɗorawa, buhu kan buhu, buhu kan buhu.
Na shinkafa. Na dalar gyaɗar.
Har sai wannan tsirin ya yi pyramid irin na Egypt. To amma yanzu kaga a'a, mumbari aka dinga ginawa ana holoko. Ka san holoko shine abu gashi an yi shi kinkirin kyan, amma ƙasa ba komai.
Fanko ko totuwa.
Yawa, to sai aka dinga ɗora kuma buhun shinkafa. To ka fuskanta ko, yanzu shi ma a wannan kadamin mai girma shugaban ƙasa izo ya kalli 'yan Najeriya ya ce kuma wai ya yi declaring ɗin state of emergency akan harkar abinci, zan ce ma wannan abun ni a fahimta ta ba da gaske ba ne, saboda akwai matakai da ya kamata a ɗauka. Yanzu dai in state of emergency kake so akan abinci, kowa ya gamsu yanzu ne lokacin da za a je a yi shuka, abincin da za a sama a girba a kawo shi sto sto, a kawo shi kasuwa, yanzu babu. Manoman ma rumbunsu ya kare, wanda kuma kafin yanzu sanda talaka ike cikin walwala, abincin nan da kake gani 50-50 ne, wani a noma shi a gida, wani a kawo shi a waje. Kuma rayuwa ba yadda za a yi, ba ma tunani mai kyau ba ne wai a ce shi kenan kai ba za a shigo da abinci ƙasar ka ba, kuma kai ka yadda ka fitar da kayan ƙasar ka ka siyar a wani abu. Yana daga cikin abin da ya kawo tsadar abinci a Najeriya, wanda kuma wannan tsadar abincin gwamnatin da ta fice ya wahalar da Najeriya a wancan lokacin, yanzu kuma yake wahalar da mu, shine na kulle boda. Ka gane ko, kafin a kulle boda ɗin nan, kuma yanzu ina gaya ma, in da gaske ne ana son cewa abinci da gaske ake son a yaƙi tsadarsa, da gaske ake sa state of emergency akan abinci, ai mataki na farko shine a buɗe boda, a ƙyale abinci ta ko ina ya shigo, kai kallon aiki da cikawa. Wannan shinkafar da kake gani, ka fuskanta ko.
Akwai kwanaki nan wata 2 baya wani da yake ce mun wallahi nan Mai Gatari, tsakanin Mai Gatari da Mai Aduwa suka je, irin wannan wacce ake shigo da ita 'yar Thailand, ₦19,000 Aka siyo ta.
aka siyo ta.
Ka fuskanta?
Nan kuma ta doshi 40.
Yanzu kuma nan tana dotar ₦40,000. Kaga ba komai bane wannan kejin ɗinmu da aka yi. Kuma ni abin da nake ɗauka, Alhaji Muzammil, ai abubuwa ne, ka gane ko, da ake yin su da gangan domin a cutar da talaka, ba wai don a sauƙaƙa wa talaka ba. Shi talaka da kake gani, ai abubuwa kaɗan yake buƙata. Mu musamman talakan Najeriya, ai shi ba wai yana dogara ba ne ga gwamnati a ce gwamnati ita za ta yi komai. Talakan Najeriya talakawa ne da zaka ga sun yarda da neman na kansu, ba su ma fiye yadda da cewa su zama ci ma zaune a ce gwamnati ta zo ta yi musu komai, ta ɗauke musu ɗawainiya ba. To saboda haka kawai policy gwamnati za ta canja na gaske, sannan za a abu nan. Na ga yayi wata maganganu wanda Tinubu, wanda shi maganganun da ya saba da irin maganganun da gwamnatin baya take yi. To amma fatan namu shine Allah isa shi ma ba alkawari ne ba cika ba. Ka san kamar yanzu A to ka kamar gwamnatin baya ai ta ce noma za ta yi, amma on the ground a ƙasa, al misali duk wanda zai zo yi noma ta gaske, ka ɗauki Kano State, duk Najeriya kai duk Afirka ba wani waje state Afirka gaba ɗaya da ikai Kano State yawan dama-damai.
gwamnati ta bayan alkawari ce ba cika?
Wanda zai zo yi noma, ka fuskanta ko, da gaske, to da zai ce a yi channelizing ɗin duk inda ruwa zai bi daga dama-daman nan a sake su su je gonakin mutane, ba a yi ba. Da za a kawo mechanized injina na noma, ba a yi ba. Federal government ba ta yi ƙoƙari na haɓaka sababbin dama-damai ba. To abin da nake gaya ma, shi Tinubu ya ce yanzu a samu synergy, a samu haɗin gwiwa tsakanin Federal Ministry of Agriculture da Federal Ministry of Water Resources. Ya zamanto noma ba iyakacin noma ta lokacin damuna.
To barista, babu lokaci, amma fa a cikin makon nan ma fa an sace manoma a gonakin su, an kidnapping ɗinsu. Babu lokaci, bara je ga Kwamar Bello Basi Fage. A shekara ta 2016 ko 17, shugaban ƙasa Buhari na wancan lokaci ya ƙaddamar da tsarin noman shinkafa ko alkama ne ina ji, aka ce an bata wata 18. Baka ganin wannan yunkuri da Buhari an samu sassauci har ta kai ga yanzu da ba a wannan ba ma masifar da aka shiga ta abinci ta wuce wanda yanzu ake ciki?
Muzammil, kafin in je ga wannan tambayar da kamun, bari in fara ɗan yin sharhi akan matsalar da ta shafi dokar ta ɓaci. Na so a ce barista ya yi filla-filla da dokar ta ɓaci domin masu sauraro su san ma me ake nufi da dokar ta ɓaci.
Ya yi bayanin.
Eh, akwai sauran bayani, na so a ce ya buɗe abin da yawa yadda ya kamata. Wato in ana maganar dokar ta ɓaci, ana magana cewa gwamnati za ta dakatar da komai, duk wani abu da ka sani mai mahimmanci za a dakatar da shi, sannan a tunkari wannan abin da aka kafa dokar ta ɓaci a kansa. Kuma za a yi aiki babu dare babu rana, za a iya kashe ko nawa ne ko da baya cikin kasafin kuɗi, za a iya ɗaukan kowane irin mataki akan a ga an shawo kan wannan abun. Amma idan ka kalli tsarin abin da yake gudana yanzu a ƙasar nan, kamar gidanka ne ya kama da wuta, ka ɗauko man fetur kana balbalawa, sannan kana cewa ina watsa ruwan nan, amma kuma wutar ta ƙi mutuwa. Muzammil, tsada abinci a Najeriya ai kirkira shi akai, kuma gwamnati ita ta kirkire shi, kuma ta san hanyar da za ta bi ta gyara shi. Kuma a yanzu wannan matsalar da aka faɗa a cikinta, Muzammil, ai an san me isa aka faɗa cikinta. Ba dalilin da zai sa kaso ka ƙara farashin man fetur da wajen kaso 300, kuma duk abin da ya shafi commodity na ƙasar ka yana ƙarƙashin wannan man fetur ɗin, sannan kai tunanin cewa wai abinci wai zai sako a ƙasar ka. Kana yaudarar kanka ne. Shi yasa ina ganin lokaci ya wuce da ya kamata su shugabanninmu a ce sun wuce mataki na wasan kwaikwayo. Kalmar dokar ta ɓaci sai dai su gaya wa waɗanda ba san me ake nufi da dokar ta ɓaci ba, kawai dan dai a yaudari talaka a ce dokar ta ɓaci. Amma wannan abin da suka zo suka yi ba sunansa dokar ta ɓaci ba, ba shi da bambanci da tsarin da aka yi a zamanin shugaba Muhammadu Buhari. Shi yasa ni a iya zargin da nake ma, babu wanda ya master plan ɗin ko kuma ya tsara taswirar yadda za a tsara gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari tun daga shekara ta 2015 har kawo yanzu irin shi sabon shugaban ƙasa na yanzu, wato Bola Tinubu.
Wannan zargin ka ne da fahimta.
To ai tsaya ka jin gaya maka, ai duk kusan tsare-tsaren da ake bi a zamanin shugaba Muhammadu Buhari, idan matsala ta faru irin shi
ake. To ai jam'iyya ɗaya ce, bai kamata ka tsara ra'ayin su.
To a'a, ka gane wani abu, ai shi leader ne na jam'iyyar, ana maganar leader na jam'iyya, ga wani rabul nan ya fi Mu sanin siyasa. Shugaban jam'iyya ma a ƙarƙashin sa yake. Shi yasa idan na ce taswirar jam'iyyar tana ƙarƙashin kulawarsa da tsarinsa, ban sauka daga kan layi ba. Saboda Muzammil, in zaka iya tunawa, shugaba Muhammadu Buhari ya taɓa cewa gwamnan CBN ya fito da abinci da aka siya aka ajiye dan idan ta kwana domin a raba mabukata, a wancan lokacin da abinci yayi tashin goron zabi a zamanin shugaba Muhammadu Buhari. Last week, ko kuma in ce kwana 3 da ya wuce baya, the same thing, irin waccan maganar da shugaba Muhammadu Buhari yayi, haka shi ma sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yayi, ya ce a fito da abinci. A wancan lokacin ba wani ɗan Najeriya kutun ɗaya da zai ce maka an bashi kwano ɗaya, ban san shi ba.
To kai ka zaga Najeriya?
A'a, ina Wanda na sani ina gaya maka.
Kana Kano a fage?
Amma yanzu ai idan da in ana magana wannan rabu, in ana magana taimako, ana magana za a watsa yadda idan ka waiga ko kaka ko baka samu ba, za ka ga wanda ya samu. Kuma wannan baya samar da sauƙi, kamar yadda na gaya maka a baya, su sun san menene matsalar. Kowa ya san Najeriya ba za ta iya samar da abincin da za ta ci da ƙasar nan ba, saboda ba mu shirya samarwa ba. Ba dalilin da manomi zai je ya sai taki ₦30,000. A da kafin shigowarka ana sai da wannan takin bai fi ₦5,000 ba, yanzu ya kai ₦30,000. Sannan wai kai tunanin cewa za a noma abincin da za a samu sauƙi a cikin ƙasa. Inda dokar ta ɓaci da gaske aka saka, Muzammil, za a dakatar da komai. Daman can an san yaudarar kai muke. Tsari ne na a buɗe wa 'yan jari hujja dama su samu kuɗi a ƙarƙashin shinkafa, kuma sun samu. Magana ɗaya ce, inda da gaske ake, babu isasshen security da za a je a yi noma a cikin ƙasar nan har a ci da al'ummar ƙasar nan, domin har yanzu, kamar yadda induro kan bayanin ka na baya, ana satan mutane a cikin gonaki. Ko kwanakin baya akwai wani mijin yayan mu ma da aka ɗauke shi a Jibiya, shi ma a gona aka ɗauke shi, Muzammil. Bari dan ma sharhi akan bayanan tsohon shugaban ƙasa na baya. Kai da ka zo ka kulla mutane, ka hana su sai abinci daga wani waje, sannan ka kasa samar da tsaro a cikin ƙasar su, sannan ka zo ka kalli al'ummar ƙasar nan kana magana cewa ko su tafi gona, rayuwarsu tana tsakanin mutuwa da rayuwa, ko kuma su noma abin da za su ci ko da za su mutu, da bakinka ka ce ko kuma su mutu.
Buharin ne faɗa?
Ai da bakin sai faɗa, ko baka wannan rawar, ka gane ko?
Eh.
Ka gane?
Halil.
Kaga wannan ai ba magana bace, ka gane ko? Ko su noma, ka gane, ko su noma ko su mutu. Kuma kai in aka yi rantsuwa ba za a yi kafara ba, billahi lazi ba shinkafar nan kake ci ba kai da ƴaƴanka.
Shi Buhari?
Ai ba magana kafara. Mutanen da sunan yarsa za a yi ba a Najeriya, a Turkey aka tafi aka je aka yi a Turkey, jikarsa. Jikarsa. Ka gane ko? Sannan a bikin, minti ɗaya, minti ɗaya, ka gane, a bikin Yusuf shinkafa ai kura aka ci. Mu tsaya mu ga kanmu gaskiya. Amma kuma ka zo kana kallon al'umma Ina zuwa, tsaka ji Muzammil, rashin adalci ne wannan to the highest order, ko kuma in ce ma to the mataki na ƙarshe.
Amma shugaba ya kare kansa
Ka gane, kai da ka san abin nan ba ci kuke ba, sannan kuma ka san ba ku samu wa da al'umma tsaro ba, ka san babu tsaron nan, sannan ka ce ko su je su noma abin da za su ci dole, ko a sace su ko kar a sace su, an sace su babu ruwanka, ko kuma su mutu. Wannan babu adalci a cikin wannan abin. Ƙasan nan an san ba za mu iya ci da kanmu ba, saboda haka magana ɗaya ce, a buɗe boda a shigo da abinci, talaka ya samu sauƙi, saboda daman can an san yaudara kai ake, Muzammil. Ka gane ko? In kuma ba haka ba, to babu randa daman ai in ka lura daidai lokacin da ake yaɗe yaɗin za a shigo da abincin daga waje, ai yan jari hujja me suka ce wani rabu, ai su aka shigo za a karya su. Kuma da yake ƙasar ba dan al'ummar ƙasar ba, dan rayuwar mutum miliyan 200 ake yin ta ba, dan rayuwar waɗansu mutane da ba su fi 10,000 ba ake yin ta, sai aka Ka gane?
Wannan ya ce wasu fi 200.
A minti da Ka gane ko?
Su 2,000.
Ai in ka lura yanzu misali, yan tsiraru da suke samun kuɗi a jikin jinin talaka ta fuskar wannan wadaƙar ta shinkafa, su ne fa suke korafin wai kar a buɗe boda domin su za su kare. Amma an yadda cewa al'ummar ƙasa, talakan ƙasa ya ci gaba da zama a cikin masifa. Saboda haka maganar dokar ta ɓaci, Muzammil, wannan ba gaskiya ba ne. Su gaya wa kansu gaskiya, ba gaskiya ba ne. Sannan tsare-tsaren da suka jefa talaka a cikin masifa a ƙasar nan an san su. Su sun fi kowa sanin cewa ba yadda za a yi a noma abincin da za a iya ci da Najeriya. Ai wannan abincin ma da ake magana an rufe boda, ana shigowa da shi, sai dai da talaka yana iya siya da arha, yanzu kuma saboda an bi waɗansu tsare-tsare na cin hanci da rashawa, kai da zaka shigo da abincin sai ka ba da cin hanci da sauransu, sai ya zama na cewa ya tsada. Amma in dai ana son a yayyafa wa talaka, yanzu Najeriya a state of emergency take ita kanta, ko ba ka ba wani rabul? Ai ICU take.
Natural ai Natural state of emergency.
ICU take. Ka gane ko?
Ai kullum na faɗa maka dama ICU ne, one leg in, one leg out, ɗaya kafa a duniya take, ɗaya a lahira.
Ka gane ko? Ai ina ita kanta Najeriya. Saboda haka yanzu Duka yau duka gobe yayi yawa, ana dukan ɗan Najeriya ta kowace irin fuska.
Tana ICU.
Babu ƙasar da ake toshe wa ɗan ƙasa da hanyar da zai numfashi, ko kaka ana sakan masa hanya ɗaya biyu a cikin biyar wacce zai shaƙi numfashi, amma duk sanda ka toshe ga baki ɗaya, to bugi da kai yake yi kamar ramin kurege ne.
To Allah ya kyauta.
Idan ka toshe shi, ka toshe shi ta kowace hanya da zai Fita. To akwai inda yake yi na bugi da kai ajiye shi, dole sai ya fita ya shaƙi numfashi.
Allah ya kyauta. Honorable, akan wannan gaba.
Na'am.
Na fahimci kamar da kai da barista da comrade kuna kan manufa guda ɗaya, lalle a buɗe boda.
Gaskiya ne.
Wai idan za a buɗe bodan nan, wai shirin ɗaurin ɓoye magana da murya ɗaya. Suwa za mu kira ne masa a gaba a roƙe su su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su yi wa al'umma arewa wannan gatan aje a buɗe boda? Suwa za mu kira ne?
To misali yanzu in ka duba arewa, ai na faɗa maka ta zama mareniya, ba ta da shugabanci a kowane mataki, ba ta da shugabanci a matakin siyasa, ba ta da shugabanci a matakin addini, ba ta da shugabanci a matakin sarauta. Ka gane, ba ta da mataki a kowane level na society. Na faɗa maka haka muke tafiya da ka ko ba gane ba. Kullum na faɗa maka kawai buge-buge muke, kamar in ka san na faɗa maka yadda watan atom wani abu ne a science, a nucleus yake yawo. To haka kawai mu doki nan, mu doki nan, mu doki nan, ka
Wai da yake a makon da ya gabata akwai wasu 'yan majalisa da muka yi ba su ba za mu kira 'yan majalisa su sake komawa?
To ai, yanzu misali To ai To Allah ya maka albarka, yanzu 'yan majalisun nan yau ina faɗa maka su sun yadda kowannen su ya ɗura miliyan 150 aljihunsa.
Za a ba su palliative. Za mu zo kan palliative.
A ina nuna maka misali ai shine nake faɗa maka, kuma babu wanda ya cashe ya challenging.
Kafin mu zo nan.
Na faɗa maka shi kuma talaka, ko ba gane ba, shi kuma za a bashi naira 35, ko ba gane ba, zuwa 45 ya rayu a tsawon wata 6. Su kuma za su rayu rayuwa ta har abadan abidi. Na misali su sun tafi, sun bar 'ya'yansu, sun bar jikokinsu, sun bauta tabakuninsu, shi kuma sun bar talaka mutum miliyan 200 cikin, na faɗa maka, kangin bauta, shi ya bauta, ɗansa yi, jikansa yi, tattaɓa kuninsu yi. Misali nake faɗa maka.
Wa za mu kira nake so mu
Ai na faɗa maka ai babu shugabanci. Yanzu misali in akwai wanda zaka kira, misali in kai zancen arewacin ƙasar nan, kaji baban gida ya magana, misali su ne suka rage mana, kaji Abdulsalam ya yi magana, babu wani shugaba guda ɗaya, ka gane, ko babban malami misali ina faɗa maka, ko wani babban sarki, ai mana sarkin musulmi a arewacin ƙasar nan ya kuma san.
Amma an ji shi yana magana a baya yayi kuma.
Ina faɗa maka ai misali
Rashin sauraron mutum yana rage masa ƙwarin gwiwa.
Sam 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 sam, ai abu ne misali ai shugabanci kace, ka gane, akan al'umma. Saboda haka ba zancen ka gajiya, babu dare babu rana. Ka ɗauko tarihin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi yake dafa ma abincin yake ba al'ummarsa. Saboda haka kace ka gaji ma bata taso ba.
Yanzu wani abin da nake nufi, wanda suka ɗan yi mana saura, musamman 'yan majalisu nake so a kira, ga kudirin da ake da shi, su haɗa baki su je majalisa.
Ai shine nake faɗa maka misali, ai suna nan a majalisar. Shugaban majalisar dattijai a ɗan arewa ne, shine Senator Barau Jibrin, misali nake faɗa maka.
Mataimakin shugaba,
Eh, shine ce maka. Sannan in ka duba speaker, wane ne shi? Shi kuma ɗan arewa ne, ɗan Zaria. Zariyan nan ana noma, ko ba gane ba? Zariyan nan ana yunwa, baka sani ba Muzammil. Yanzu in ka shiga ƙauyuka, na rantse maka da wanda rena yake hannunsa, tafasa suke ci da kuli-kuli.
A yanzu?
Wallahi wallahi wallahi, ka shiga.
Tafasa da kuli.
Ka je ka shiga. Ni duk abin da na faɗa maka ba ni son ka tsaya kana musu, ɗauki motar ka. In kuma ni zan zuba maka mai, zan zuba maka mai.
Zaka zuba mun mai?
In ni zan zuba maka, ka je ka kewaya Jigawa, Kano, ba kai sai nisa ba, wallahi yanzu tafasa ake ci.
Inna lillahi.
Na rantse maka da Allah, ba kuma a ƙauyuka ba, yanzu a birnin ina faɗa maka, na rantse maka da Allah, loma, ka san loma dai ba kowa ne yake samun ta ba. Saboda ka shi abin ya kai intaha, kamar yadda ka ji kuma na faɗa. Misali dai shinkafar nan ita ce kowa yake samun sauƙi a cikin ta. Yau da nake maka zance, masara is 1002 kwano ɗaya.
1200.
Eh, gero is 1250, wake is 1500, 1700, ina faɗa maka. Saboda haka kowane buhun ya haura 40,000. Amma wanda ka ji yana faɗa, wanda Buhari yake ci da makarrabansa da Tinubu da duk wanda ka sani da yan majalisar basmati ce, kwananta a yau naira 20,000 ce, amma ita suke ci a gidajensu. Ba ruwansu ko mutum ya mutu ko ya rayu, ba wannan ba ne a gaban su, Muzammil. Saboda haka kaman yanzu nake faɗa maka, wa zaka kira arewa? Kowa misali ya shiru. Yanzu da aka buɗe boda din, wacce aka fara buɗewa? Sai mai boda ya buɗe wa mutanensa.
Wace sami boda?
A kudu take, a ƙasar Yarbawa.
Ba ma ta arewa aka
Ba ta arewa ba. Su ci gaba da walwala, su ci gaba da harkokin arziki na arewa, kuma su zauna a gargame. Amma misali in state of emergency din ne, kamar yadda ka ji barista ya faɗa, kamar yadda kuma ya faɗa, ai baki ɗaya mai amfanin zaman majalisar a yanzu? Misali al'umma ka tana mutuwa, bai da wani amfani. Sai ka dawo gida, ka gane, ka yi declare me kuke ciki, me kuke so, me za a yi. Misali kamar yanzu da muke magana taki, ai yanzu in state of emergency ne aka yi declare, ya kamata taki ya dawo 5,000. Wanda ce mun shigo ciki, ka gane, in tallafi ne ma, in menene, 5,000. A'a, maganar abin da muke cewa inputs, misali herbicides, pesticides, ka gane, maganin feshi da sauransu, wanda na faɗa maka su ma masu guba ake kawo ƙasar nan.
Magungunan ƙwari.
To ita ma misali ma gwamnati ta shigo ciki. A'a, sojojin nan da aka ɗiba ake ta antaya musu kuɗi babu dare babu rana, wani tsari kuka fito da shi? Kuma gane ba, amma ba ku je kuna wa su chief of staff kuna musu cewa kuna raka su kuna musu tafi ba. Wani tsari kuka fito da shi? Ba wanda ya musu wannan tambayar a majalisa da suka je screening. Wani tsari kuka fito da shi? Kuma yan majalisar nan mu ne muka fi yawa arewa. Wani tsari kuka fito da shi wanda za mu samu total security daga nan zuwa abin da ake cewa 30 days, wanda kowa zai iya zuwa noma ya je ya dawo lafiya?
Allah ya kyauta.
Misali babu wannan.
Barista,
Amma sai gashi wai rakiya ma ake musu, ka duba ka gani.
Ni abin da na so, wai da murya ɗaya za mu kira 'yan majalisa ne, suwa za mu kira mu kama sunansu, koko dukansu za mu kira su haɗa murya guda su je majalisa su ce lallai sai an buɗe bodan nan, abinci ya zo, a buɗe boda arewa?
Ya haƙuri dan Allah. Barista, kai sai ka dinga cewa 'yan majalisa kaɗai, ina gwamnonin mu suke guda 19? Where are they? Kawai abin da suke tunani an kashe naira, an ƙara kuɗin mai, an toyo musu kuɗi. Ina gwamnonin mu guda 19? Me suke yi? Ka taɓa gani wani yayi magana? Yayi magana a buɗe Boda kullum shine nake faɗa maka a teburin nan, sai na yi Abubakar ma addu'a, sai na yi wa Balarabe Musa addu'a, sai na yi wa wasu Dr. Bala Muhammad. Da suna nan ba za ka ga irin wannan. Yanzu ko academia din wakaji a jami'o'in wani yana magana yana kaza kaza, yana cewa ga solution, babu.
To barista, kaji.
To aini abin da nake gani ma, sai ka ce al'umma sai dai su sami rashin ƙwarin gwiwa. Saboda waɗannan abubuwan da suke faruwa, in dai 'yan majalisa ne, ai duk abin da ake wa talaka ba wanda ba su sani ba, kuma da su a ciki. Ka gane ko? Saboda su ne wakilan al'umma, su za su tashi su kalubalanci abin da ake wa al'umma. Me suka yi akan wannan masifar da aka kakaba wa 'yan Najeriya?
Najeriya.
Duk wanda ka gani yanzu yana tafiya akan titi, wallahi zaka ga yana wearing ɗin gloomy face ne. Fuskan mutane da kake gani, al'umma ba annuri sakamakon wannan janye tallafin man fetur ɗin da aka yi.
Ƙara kuɗin mai, ba janye tallafi ba, ƙarin kuɗin mai.
Wannan ƙarin kuɗin man fetur ɗin da aka yi. Sannan kuma fa shekaran jiya ranar Alhamis, wasu ne fa wanda ni a fahimta ta marasa kishi suka je bakin majalisar wakilai da ta dattawan suna zanga-zanga goyon bayan matakin da shugaba Ahmad Bola Tinubu ya ɗauka na ƙara wannan kuɗin man fetur Eh, kuma suna roƙon 'yan majalisa cewa abin da aka yi wannan ƙarin a tafi.
Su a tasu fahimtar daidai ne.
To ɗan majalisa sai an tana mar ya san halin da talakawa suka shiga, duk suna da ofis a constituency ɗinsu. To kuma gashi nan ana zuwa a ƙofar gidansu ana cewa ma goyon bayan abin da ake. Sannan kuma
Barista, ai nauyi ne aka ɗauka aka biya su zaune gari banza, wanda mutane officials NNPC, ko ba gane ba, su ne suka ɗauki wannan matakin, suka sponsor, suka yi financing na faɗa maka.
To honorable, kaga idan ka kalla kuma zancen gwamnoni da kake yi, ka fuskanta ko? Idan kai la'akari a jaridar Daily Trust ta rawaito cewa su waɗannan gwamnoni namu sun shiga meeting ɗin sirri da mataimakin shugaban ƙasa. Gwamnoni 36 na Najeriya sun shiga meeting ɗin sirri da mataimakin shugaban ƙasa akan masa'uliyar a wannan palliatives na wannan ƙara kuɗin masa'uliyar man fetur da aka shiga, da kuma banda waɗannan waɗanda aka shiga da su da wakilan World Bank. To sai kaga me zai kawo wakilan World Bank?
Me ya kawo wakilan bankin duniya? Bankin duniya cikin al'amarin ƙasa.
Meeting kuma, meeting ɗin da aka zo yi, ka fuskanta ko? Meeting ɗin da aka zo yi akan wannan masa'uliyar, ka gane ko, duk aka kori 'yan jarida.
To ko za su ba da tallafi ne su bankin duniya?
Saboda haka akan issue ɗin wannan subsidy removal ɗin, source ɗin da na gaya ma ba Daily Trust ba ne ba, gidan talabijin na Channels ne, ka gane ko, a faifansa da suke sa labarin su online su suka rawaito, ka gane ko, ranar 20 ga watan shi wannan July da muke ciki, cewa mataimakin shugaban kasa ya yi presiding over NEC meeting, ka gane, da shi da gwamnonin jihohi 36 da masu rawa da tsaki da kuma wakilan World Bank akan a tattauna issue ɗin wannan ƙara kuɗin fetur da aka yi wa 'yan Najeriya, ka fuskanta ko? To wannan tambaya a nan shine, me World Bank za ta zo ta zauna a meeting ɗin sirri Na abin da ya shafi Najeriya?
na abin da shafi ƙasa?
To barista, menene sirrinka? Ai baka da wani sirri. Baki ɗaya suna Central Bank ɗinka, suna Ministry of Finance ɗinka. Kuma yanzu na faɗa maka policy ɗin su, tsare-tsaren su suke ɗaukowa. Na faɗa maka a duk duniya, ina faɗa maka ba ƙasar da ta tsole musu ido. Ka gane? Kuma aka samu shugabanni, ko ba gane ba, suka haɗu ɗan juma ne da ɗan mai. Yanzu ake na faɗa maka kassara ka. Ka gane? Not on yearly basis, annually, not on monthly basis. Yanzu rusa Najeriya is second by second. Every second ake rusa ƙasar nan.
Allah ya sauke.
To ni honorable, tambaya a nan shine, kaga masa'uliya ake na cewa an kakaba 'yan Najeriya a cikin talauci, an kassara 'yan Najeriya, an sa 'yan Najeriya a cikin damuwa, wanda kuma a teburin nan kullum muna magana cewa mu zargin da muke yi dama wannan World Bank, ka gane ko, da MIF
Na'am.
Ai ba zargi ba ne,
bukatarsa ake biya wajen wannan Ka gane ko, buƙatar waɗannan bankin duniya, bankin ba da lamani, ni a fahimta ta ake biya wajen janye tallafin mai, ƙara kuɗin karatu, janye tallafin lafiya, janye tallafin wutar lantarki.
Bukatun ƙasashen su ake biya.
To kaga ita dai gwamnati, ba ma a gwamnati ba, ai an yi doka a Najeriya, ka gane ko, da duk wani information kana da haƙƙi a baka. To amma me dalilin wannan meeting ɗin da za a ce an kori 'yan jarida? Ni a Shari'a, musamman a shari'a addinin musulunci, akwai maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wal ismu ko ma haka fi nafsika wa karihta an yaddala alaihi nas. Duk abin da yake laifi ba daidai ba shine abin da ranka in motsa ma cewa ba ka son mutane su san me ake. Shi isa ni a fahimta ta, wannan taron da aka yi, aka ce an yi excusing ɗin 'yan jarida, aka shigo da 'yan bankin duniya a cikin kuma maganar janye tallafin fetur, to ba abu ne da zai haifar wa talakawa da alheri ba.
Allah ya kyauta. Kwamar Bello Basi Fage, ni da na so mu kira 'yan majalisa musamman namu na arewa, a gaya musu su je majalisa su kai kuduri lalle a tarsasawa shugaban kasa a buɗe boda.
Muzammil, mas'ala ta buɗe boda, kamar yadda Honorable ya faɗa, abu ne wanda tun da can ma a baya manazarta suna zargin cewa manakisa ce, kisa shi aka yi kawai don a samar da wata matsala a wani ɓangare da ƙasar nan. Ai yanzu ake magana cewa an buɗe sami boda. Wani dalili ne zai sa a buɗe sami boda a in buɗe mana bodar Wani yanki.
boda wani yanki na kudancin Najeriya?
Kuma Muzammil, abin da zai sa mutum ma ya dan gasgata abin da manazarta suke shari'a kai shine babu wani ɗaya ɗayan dalili da zaka iya togaciya da shi ka ce gashi an rufe boda, babu shi. Idan magana ake ta cewa ana shigo da makami ta bakin boda ko kuma dan a hana shigowar makamai, in dai dan wannan aka yi, ai an kafa hujja da wannan a wancan lokacin da aka rufe boda. Makamin da yake shigowa ko kuma 'yan ta'adda da suke samun makami a da kafin a rufe boda da bayan an rufe boda, wani lokaci ne suka fi samu? Kaga bayan an rufe boda. Kuma duk mai shigo da kayan laifi ai ba ta bakin bodar da aka rufe yake shigowa da shi ba, ka gane ko? Sannan kuma idan kana magana boda ana shigo da makami, ka ɗauka ma haka ne, shin makaman da suke hannun militant na Neja Delta za ka haɗa su da makaman da suke hannun 'yan ta'adda na arewacin Najeriya? Ai waɗanda suke hannun militant, kai ka san sun ninka weapons, sophisticated weapons.
'Yan tada ƙayar baya kenan na militant.
'Yan tada ƙayar baya ai sun ninka makamin da yake hannun 'yan arewa maso yammacin Najeriya. In haka ne, a rufe bodar ruwa mana, in dai da gaske ne, don saboda shigo da Kuma man fetur da ake magana cewa ana fidda man fetur a fita da shi ta waje ta bakin boda da sauransu, ai man fetur ɗin ma da aka siya, misali an ma siya, misali an fidda shi an siya ne kawai, kuɗin subsidy ne ba a so a amfana da shi.
Su ta ruwa suke shigo da makaman.
Shi yasa ake cewa ma ka ɗauka gaske ne an hana saboda ka a rinka yin wannan abun, shi yasa aka rufe boda. Wanda kuma ga baki ɗaya satarsa ake fita da shi Turai ta manya manya Minti ɗaya, ka gane, ai duk abin, duk dalilin da zai sa a rufe boda a arewa akwai ninkin shi a kudu.
Kana ganin tunda ana satan man?
Ina so in nuna mai ne, idan ka ce ana satan mai da aka biya subsidy ana fita da shi waɗansu ƙasashe daga nan Najeriya, to man da ake sata a Niger Delta ba ma kuɗin subsidy ba, a'a, ɗungurungun man ake ɗiba a sace shi, ba amma biya ba ma subsidy ba, a shi ɗin kansa ga baki ɗaya ake ɗiba a sata a fita da shi. Ana maganar wanda ake sata ɗin ma yafi wanda Najeriya take samu. A rufe bodar ruwa mana in gaske ne. Manyan kudu ba za su taɓa bari ka rufe musu bakin teku ba, saboda hanya ce da matasan su dubunne suke samun abinci. Hanya ce wacce in ka toshe su, jihohin da ake biyo da kaya a wuce suna karɓar haraji, saboda haka tattalin arzikin jihohin zai taɓu. Amma mu duk wata mas'ala ta arziki, dandazon matasanmu da suke bakin boda nan suke business, Muzammil, suka tashi a tutar babu suka daina sana'a. Daga daina sana'an nan daga baya suka dawo suna satar shanun waɗansu daga cikin Fulani. Daga satar shanu abin ya kai cewa aka dawo ana dillancin mutane. Daga dillancin mutane Fulani suka ga to ai su da me ma za a rinka yin dillancin su, zo su yi da kansu mana. Ga baki ɗaya yau ina maka maganar arewa maso yammacin Najeriya ta zama sansanin talauci, ta zama sansanin 'yan ta'adda. Moral background namu, moral attitude namu a cikin shekara 5 bayan ɗaukan wannan policy ɗin ya lalace, Muzammil, gaba ɗaya. 'Yan bokon mu sun yi shiru, manazarta sun yi shiru, waɗanda suka san kissa da kisisi na tsaro sun yi shiru, Muzammil.
Sun gaji da faɗa, sun ce suna yawan faɗa ba a karɓi shawarar tasu ba.
Ka gane ko? Ba za a karɓa ba, saboda akwai dalilin da yasa na ce ma ba za a karɓa ba. Zan so zan yi magana daidai lokacin da aka tashi maganar nan ta matsalar man fetur. Dan arewa maso yammacin Najeriya, duk musifar da ya shiga a shekara 8 na mulkin Buhari, talaka shi ya bada gudunmawa kaso 99.9 a ƙarƙashin wannan abu.
Mun zo zamu ji.
Saboda idan mai mulki ya yi magana ko kuma idan waɗansu ɗaukakin mutane za su yi magana a saurare su, ana sauraron su ne ba wai don su ba, ana sauraron su ne saboda al'ummar da take bayan su. Gabaki ɗaya kaf talaka na arewacin Najeriya sai da ya kware wa kowane irin shugaba baya da zai shiga gaba a magance masa matsalarsa akan shugaba Muhammadu Buhari.
Kamar ya kenan?
Duk policy ɗin da Buhari ya zo da shi, duk muninsa, duk lalacewar shi, duk mutumin da zai shiga ya gaya wa gwamnatin gaskiya, talaka bai ba shi goyon baya ba. Shi yasa shi Buhari ya baza faka-fakan shi akan mutane, saboda ya san kai da zaka zo ka ce za a wulaƙanta al'ummar ka, to al'ummar taka ba sa goyon bayan ka, shi suke goyon baya. Ina fatan ka fahimci me nake Yawwa, shi da ɗaurin gindin al'ummar mu aka ɗaure wa shugaban ƙasa na baya gindi ya kasara mu.
Kenan yana tare da mutanensa kenan.
Saboda haka su mutanen da za su je su nuna masa yatsa a kalli kimarsa a bari, ai ba wani mutum da ake shayin sa dan shi shi kaɗai, Muzammil. Sarki ko wani manazarci ko wani babban malami ana shayin sa ne domin al'ummar da take bayan sa. To al'ummar ta ce ba ta bayan su.
To Allah ya kyauta.
Nan.
Dattijan arewa suka tashi suka je suka samu shugaba Muhammadu Buhari a baya akan cewa abubuwan da ake wa arewacin Najeriya yayi yawa. Me ya faru? Zagin su aka rinka yi. Saboda haka ni duk wani dattijan arewa da ya kama bakin shi ya shiru, ban ga laifinsa ba. Ita al'ummar waɗanda suke cikin wannan ƙarƙashin 133 ɗin nan, za a iya kiranta KB line ko wani.
KB line talauci ko?
Ka gane ko? Yes, KB line ne mana. Me bambancin da shi KB line mana?
KVA line ma.
Ka gane ake shine mana. Ai suna ƙarƙashin 133. Wa'annan da suke ƙarƙashin 133 ɗin, in zaka kasa su kaso 99.9, Muzammil, babu bari ga mama, duk talakan da ka san yana cin abinci da ƙyar, yana cin abinci sau ɗaya da ƙyar, in zaka kasa su kaso 99.9 na cikin su a baya shekara 6n farko na shugaba Muhammadu Buhari, wallahi ba sa son a gaya masa gaskiya. Kuma su ne suka taru suka zaɓe shi a 2019.
Kana nan ganin bai kamata su zaɓe shi a lokacin ba?
Ai ba sai ka faɗa ba. Ai shi ɗan adam ba dabba ba ne. Ai jikin mutum ai ba itace ba ne.
To Allah ya kyauta.
Ai duk mai hankali kada ke shi yanzu, kada ke shi ɗazu, ba zai bari an ji ba kada ke shi ba.
Allah ya kyauta. Honorable, haka kawai ana kukan targaɗe sai ga karya ta zo. Ɗan Najeriya ya shiga masifa daga naira 200 da wani abu, sai ga man fetur ya yi shalalleku, ya yi rocket, ya yi jirgin sama, ya tafi 500 da wajen 40. Kuma kawai haka siddan kwanakin nan sai muka ga an ƙara shi ya tafi 600 da wajen naira 20. Honorable, ku ne kuka san sirrin da harkar mai. Talaka zai so ya ji wace hanya aka biya, aka yi, mai dalilin ma yin wannan ƙara.
Yauwa, Allah ya maka albarka. Kamar yadda nake faɗa maka, ita yanzu ƙasar nan fa, na faɗa maka, shi talaka mutum 200 baya da rabo. Na faɗa maka bauta ce kake yi.
Mutum miliyan 200 dai, ba 200.
Mutum miliyan 200. Bom ne, in ka san atomic bomb, ka san shi?
A ni ban san
To bom ne wanda yake kare dangi baki ɗaya. Saboda haka wannan bom ɗin shine Muhammadu Buhari, ko ba gane ba, ya zo ya dasa shi a Najeriya kuma ya tada wannan bom ɗin.
Eh, amma ba mai kashe mutane ba.
Ina faɗa maka.
Ba mai kashe mutane.
Mai kashe mutane, bari in faɗa maka.
A wani irin kisa?
To ai ka tsaya ga gashi ba, yunwa ta fara kisan, hawan jini ya fara kisa, cututtuka sun fara kisa. Shi wannan atomic bomb ɗin.
Ai shi talauci ma gaba ki ɗaya, ai shi karan kansa ofisa ne. Ai ba sai ka lissafa wayannan
Ka gane? So ina faɗa mishi, ka san shi atomic bomb, ka san reaction ɗinsa na farko shine ya fashe. In ya fashe shine kaga waɗannan mutum miliyan
Halin da ake ciki ne da kake kwatanta shi da irin illar da wancan abun yake yi kenan.
Ina duk zan kai ka wannan atomic bomb ɗin shi.
Dan ba mu gan shi ya zazzafa.
Shine nake faɗa ma, shi ne ita NBS ta fita da alƙalima, ta ce mutum miliyan 133 ba cikin talauci suke ba, suna cikin fatara. To kuma ka san shi atomic bomb in ka sake shi three stages ne. Akwai abin da muke cewa aftershock, akwai abin da muke cewa radiation.
Wancan bayan girgiza. In ya fashe zai wannan girgiza.
To shine mutum miliyan
Na biyu radiation, abin da zai biyo baya ya riƙa taba.
Yawwa, to shine wannan, shine zaka mutu slowly. Yanzu dan Najeriya in ya ga dama, baki ɗaya mu, ko ba gane ba, mu fito mu kwaci kanmu daga wannan aftershock ɗin da kuma radiation da ya biyo mu yanzu. Aftershock ɗin shine yanzu kaga devaluation na naira, na faɗa maka ba 150% da aka yi maka rana ɗaya, wanda ba a taɓa yi ba a tarihin duniya. Aka zo na faɗa maka aka ƙara maka kuɗin mai by over 300%. Kayanka duk wannan ba kayanka ne ba, dukiyarka ce. Sannan kuma na faɗa maka ga magana ƙarin kuɗin wuta da zai zo.
Eh, amma an dakatar ai.
A ba dakatar ba, ga magana ƙarin kuɗin makaranta da aka yi maka shi by over 500.
Na ga secondary schools na gwamnatin tarayya, makarantun secondary su ma
Shine nake faɗa maka, by over 600.
Ya doshi wajen dubu ɗari.
To wannan shine aftershock, ka gane? Sannan kuma akwai radiation wanda duk yana tafi, shine zaka ga wannan kashi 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 din. To duk shine waɗannan abubuwan da ka gani yanzu ya tafi 620. Abin da ya faru magana 620, wani scandal aka yi.
Badakala.
Yau bari a ɗauke hankalin ɗan Najeriya, kuma tun da shi ba kowa ba ne, ko ba gane ba, da shi da babu shi babu abin da ya dame su. Shine satar gurɓataccen mai da ake awa 24, ba abin da aka fasa, ba abin da aka dina. Kamar yadda kace kamar yana faɗa da su, raba daidai ake kullun yau mai lalla sai an sace ganga sama da miliyan 1. Wannan wanda aka sani fa kenan akan tsandauri, banda wanda turawa a cikin teku suke sacewa shi ma 24 hours. Ba wanda zai ce maka duk duniya it is the only country, ƙasa tilo wanda take da arzikin mai, bata san me take haƙuwa ba, bata san abin da ake ɗauka, bata san abin da ake sata mata ba. Wannan jirgi da aka kama kwanan nan, ka gane, da almost ko kuma over 1 million liters na wani mutum sunansa Harry Coker, 'yan jaridu suka banka.
Shi waye shi?
Irin su 'yan ta'adda wanda na faɗa maka gwamnati tarayya ta san da su, duk wani jami'an tsaro ya san da su, suke wannan shekara sa 12 wannan jirgin yana wannan fatarcin.
Yana ɗiban wannan mai.
Shekara 12. Sannan kakkamanta Asari Dokubo, shugaban ƙasa suka yi fuska da fuska da shi, yace duk jami'an tsaro da mutanen NPC su ne 'yan ta'addan satan gurɓataccen In ji Asari Dokubo.
In ji shi Asari da
Kuma kar ka manta na faɗa maka shi wannan GMD tun da ake a tarihin Najeriya ba a taɓa satan gurɓataccen man ba irin lokacin da yake kan mulki shi GMD. Wannan ne yanzu na faɗa maka raba daidai ake yanzu 1 million barrels muke ɗauka, su kuma economic terrorists suna ɗaukan 1 million barrels. Amma duk waɗannan A'a, da ai su suke bada layin, su suke bada layin duk da za a zo a ɗiba.
Shi GMD yana da soja ne zai iya maganin su?
Ai na faɗa maka, kaji sun ce Asari Dokubo ƙarya yake, ko kaji ya ce chief of naval staff da ya tafi ƙarya yake?
Shi chief of naval staff me ce?
A cewa da mutanen NPC ake wannan satar, ko ba gane ba?
Kafin a zo nan, akwai shugaban runduna na shida, wani major general wane ne wanda Wike da aka yi wani taro a gaban manyan sojoji, Wike ya tashi ya ce da wane ga sunan wane da shi ake satan mai.
A gaban
A gaban manyan sojoji, ba wanda ya ce gwamna Wike ƙarya kake yi, kuma lauya ne.
Gwamnan Wike a gaban manyan sojoji ya ce ga wani da shi ake satan mai.
Sunansa ma na manta, in kana so next week zan kama sunansa. Ai a gaban su ma ya faɗa.
Cewa ya tashi ya bar state din saboda yana tara kuɗin da zai je ya samu chief of army staff. Abin da ya faɗa kenan.
Kujerar chief of army staff.
Ka gane? Dan Kano ne, ba da so in kama suna. Ka gane, a gaban duniya, duk duniyan nan, ko ba gane ba, ba wanda zai zo, ko ba gane ba, ko dan ta'adda ne yanzu ko tsan ya faɗi wannan, amma shugaban ƙasar ne yana nan akan kujerar su, bai ce yayi declaring state of emergency ba akan satan man da ake wa ƙasar nan, ko ba gane ba, wanda shine lifeline ɗinmu, shine rayuwar ɗan Najeriya. Amma an bar waɗannan fa suna ta'addanci, an san su, waɗansu suna Lagos a kwance, waɗansu suna Port Harcourt, waɗansu suna Bayelsa, waɗansu suna da private jet, ba za ma su zauna a dama, kullum Abuja za su zo da safe su koma waɗannan wurare na faɗa maka. Amma an ƙyale su, an ce a'a, su waɗannan ku ci banza, ko ba gane ba, waɗancan ku bauta. Sannan na biyun su wanda ake cewa wai da su ake me ake tara kacaniya, ko kuma ake magana tallafin nan nake faɗa maka, su ma gwamnati ta ce ta san su, waɗansu tsarere ne, su kuma sun ci bulus, ka gane. Amma duk wannan musifar akan ɗan Najeriya za ta ƙare. Saboda haka bara a karkatar da wannan abu da yake trending na ga barayin gurɓataccen man da sauransu, shine yanzu baki ɗaya sai aka ɗauke wa ɗan Najeriya wannan hankalin, ka gane, aka dawo shi maganar a'a, yanzu an ƙara kuɗin mai. Ai abin da suke cewa mun yi abin da mun ƙara, duk abin da za ku je ku je ku yi, ba abin da zai faru. Shine nake faɗa maka, duka yau, duka gobe, duka jibi, ita ta sa bakin ba'auzani, ko ba gane ba, ya me yake?
A kyautata zato.
A'a, ina faɗa maka ai is obvious. Ai na faɗa maka radiation ne, na faɗa maka aftershock na atomic bomb, na faɗa maka radiation is either, ko ba gane ba, dan ba ƙasar su bace, ka gane, ƙasar mu ce baki ɗaya. Is either mutum ya fito Muzammil, ko kuma ka mutu da yunwa a cikin gida, ko kuma ka fito ka kwaci yancin kanka. Bari in faɗa maka, kullun shugabannin mu suna manta. Yanzu maganar da kake yanzu, ina faɗa maka, duk wanda ya zauna a majalisa misali in the last 20 years, ka gane, da kuma wanda ya zauna a sanar da komi, duk zaka ga ai akwai tsofaffin yan majalisa misali na tarayya wanda suka koma sanatoci, akwai wanda suka yi gwamnoni suka dawo. Wannan baki ɗaya in the last 23 years, tun da Najeriya take, kullum ina faɗa maka, ba taɓa samun kuɗi irin wannan ba. Baki ɗaya duk wanda ka ganshi yana ɗaga hanci, yana ɗaga karan hanci, yana baza babbar riga, duk da arzikin Najeriya yake.
Amma honorable, sun ce manya tashi ne saboda dala.
Duk zancen to shi ne nake faɗa maka, akwai dalilin waye ta da dalar. Yanzu in ka je bankunan da ko ba za ka ganta, gwamnati ce take ta da dalar. Waye kare naira? Gwamnati ce ta kare naira. Waye ƙara kuɗin wuta? Gwamnati ce. Waye ƙara kuɗin jami'a? Gwamnati dai. Kai fa yanzu duk abin da yake cikin ƙasar ka sai dai kai bauta, baka da rabo. Rabo ne na shugaban ƙasa, rabo ne da yan majalisa, ko ba gane ba, da ministoci, su kuma yanzu ma'aikatan sa ne. Ka taba gani yanzu ya tashi yanzu ya yi opposite? Babu. Yanzu abin da SGF ya ce mana ma ba mu da haƙuri. SGF tsohon gwamna ne, yana da file a EFCC. NSA shine shugaban chairman da na EFCC, dukkan su ba wanda baya da file a kansa na corruption. Abin da ya sunansa yanzu shugaban Senate, ya sunansa ne?
Godswill Akpabio.
Akpabio, Godswill Akpabio nawa ya sace a jihar sa?
Ake zargi ne.
Sama da biliyan 170.
Ake zargin shi a Aka zarge shi.
Yau shine chairman. Shine chairman din Senate misali. Saboda haka zaka ga yanzu duk wani strategic mukamai su ne dai tsofaffin gwamnoni, su suka yashe ƙasar nan, Muzammil. To yanzu fa na faɗa maka, kowanne ka je gidansa, abinda muke ce motocin gwamnati ba za ka samu ta kasa da biliyan 5 ba, dukkan waɗannan wanda na ambato maka su. A ina fa kai ka. Sannan in ka koma private cars din su kuma ba ta kasa da biliyan 5. Kuma kullun yoma ilalla da matansa da jikokinsa, ina so in baka inda wani point ne, ka gane, sai sun fita da motocin nan, amma kai an ce ba ka isa ka ɗanɗana arzikin ƙasar ka ba. Sannan yanzu fa saboda isa na gwamnoni baki ɗaya guda 36, ban cire maka kowa ba, duk wanda zai tafi Abuja, ka gane, ko shi ko matarsa ko ƴaƴansa, ka gane, ko a private jet ke zuwa. In sharholiya ɗansa zai to private jet za a fara, in matarsa za ta zo sharholiya private jet. Ina kai ka private jet ɗin nan tafiya ce ta minti 30 da ko ina a ƙasar nan, amma za to an furo kawai abin da zaka biya miliyan 15, shi zai biya miliyan 15, ko ba gane ba. To Allah subhanahu wataala yana madakata, ka gane, yana jiran kowa. Shi shugabanni sun manta da abu uku: sun manta da rashin lafiya, ba kai saka tare ta ba, sun manta da tsufa, sun manta da mutuwa. Abu uku nan yana nan yana jiran dukkan su, kuma Allah ba zai ba wannan ba.
Barista, wannan ƙarin kuɗin man, ka ji abin da honorable ya faɗa, me kake da shi za ka ƙara kai?
To abin da nake da shi, shi wannan ƙarin kuɗin man fetur da aka yi, to zan ce ba a yi wa talakawan Najeriya dattako ba, saboda jarida ta Daily Trust ta ranar Alhamis.
Na farko?
Ai barin gaya ma rashin dattakun da aka yi. A jarida ta Daily Trust ta ranar Alhamis da ta wuce, ran 20 ga wata, ta rawaito wani labari da Channels TV ta yada a YouTube ɗinta. Malam Ahmad Bola Tinubu sanda ije kamfen ɗin shugaban ƙasa, ka gane ko, ranar 25 ga watan Januwari a Abeokuta, sai ike cewa da su 'yan kallo cewa ana ta yi wa talakawan Najeriya barazanar cewa za a ƙara man fetur ya koma naira 200. To ni in an zaɓe ni, maimakon in ƙara shi sama, to zan rage shi ya yi ƙasa ne. Campaign promise ɗinsa kenan.
Alƙawari da a yayin zaɓe.
Alƙawarin da i cewa in an zaɓe shi zai rage man fetur.
Ka gane ko? Ba zai kai naira 200 ba, amma yanzu ba gaira ba sabab, ka gane, 200 da ike cewa ana yi wa mutum 'yan Najeriya barazana a kai, sa'ili ɗaya ƙasa da wata 2 ya ƙara wa talakawan Najeriya fiye da naira 400. Musulmi ne shi wanda muke mafatan mumini, ka gane ko? Kabura makatan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, haka Allah ya ce, katotan zunubi ne a wajen Allah ku faɗi abin da ba za ku iya cika shi ba. Kuma shi abin da kake gani, akwai wani filosofa Balarabe da yake cewa iza kulta fi shay'in na'am fa atimmuhu fa inna na'am dainun alal hurr wajibu wa illa fa qul la tastari wa tariba la alla yaqulu an-nas innaka kadhibu. Duk abin da ka ci za ka yi, to ka tabbatar sai ka yi. In ko ba za ka iya ba, ka ci da mutane ba zan iya ba. Kaga dai ba wanda ya matsa bakinsa cewa i zai rage. To kaga shi ragewa da zai yi wajibi ne a kansa yi. Ice in ka ce sai ka yi, to ka cika. Saboda me? La'alla yaqulun nasu innaka kazubu, dan kada mutane su kalle ka suke kai wani makaryaci ne, kai kai alkawari ka kasa cikawa. Ka fuskanta ko? To shine wannan katotan rashin adalci da rashin dattaku da aka yi wa 'yan Najeriya. Kuma ni a fahimta ta, ba wani alkawari da za a zo a ce za a yi wa 'yan Najeriya a ce kaza zai sauƙi, kaza zai sauƙi, kaza ta alkawari ne na gaskiya. Kawai za ka ɗauka cewa alkawari ne na 'yan siyasa, shi kuma ɗan siyasa da yawa abubuwa ike abin nan. Kuma kamar yanzu abin da honorable ya faɗa, wannan abin policy ne na Turawan yamma. Kuma ni a tunanina duk wanda i takarar shugaban ƙasar Najeriya, ka fuskanta ko, inda shi Allah i ba dama shi ma nan abin zai. Saboda me? A shari'a as-sukutu ridan, shiru yadda ne. Su waɗanda suka yi takarar shugaban ƙasa tare da Tinubu su ne 'yan adawa, ka gane ko? A ƙasashen Turai inda muka koyo demokuraɗiyyar nan, duk sa'ilin da gwamnati mai ci ta yi abin da ba daidai ba, ɗan adawa da aka yi takara da shi zai fito i Allah wadai da wannan abin. Yanzu zaka ga duk tsarin da Joe Biden ya zo da shi, Trump yana ofis ɗinsa ko yana abin nan, zai fito ya kalubalanci wannan abin. Amma waɗanda suka yi takara da shi Bola Tinubu, ba wanda ya fito i kalubalanci wannan ƙarin da aka yi na man fetur, ka gane ko? Gwamnoninmu na Najeriya ba wanda ya fito. In fact, mu abin da muke gani ma, kamar yanzu wannan mutum ɗin da aka je aka yi a ɓoye da su, ka fuskanta ko? Ai a nan ni a tunani na watakila tasidili sun ba da approval ɗinsu na wannan abin da ake yi. To saboda haka shi wannan abubuwa da shugaban ƙasa yi, ni kira da nake yi wa talakawa shine mu koma ga Allah, mu dukufa da addu'a, ka gane ko? Ba azzalumin da yafi ƙarfin Allah, ba wani mai mulki, Allah shine mai mulkin da ba wanda ya abun nan. Kuma Allah ne yi alkawari, duk wanda Allah i bashi dama akan al'umma ko wa in tatawallu yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalukum. Duk wanda Allah i bashi dama, ko ku ɗin nan mu da Allah i baka dama kuka ba da baya kuka ƙi yin abin da yake daidai, sai Allah i canja ku da waɗanda suka fi ku alkhairi, kuma ba za su dawo irin ku ba. Sannan magana ta ƙarshe, Haji Muzammil, shi talaka na sha faɗa ba gyaɗa ba ce, matsar da ake masa ta yi yawa. Kuma su masu mulki su yi tunani da kwarkwaran hankalinsu da tunaninsu. In kana tura mutum, kana tura mutum, kana tura shi, duk sanda ka kai shi bango wata ran zai fito. Kuma duka yau duka gobe shi ke sa bakin ba'auzin tawaye. Saboda haka wannan abin da ake wa talaka, a kiyayi sanda talakan Najeriya zai fushi.
To Allah ya Kwamar, a gurguje saboda ne lokaci, ka ji batun harkar mai ɗin nan daga 540 ya sake koma 620.
gyara, su ɗau matakin gyarawa.
Ga dalilai da honorable ya kawo, ga barista mai ɗora. Na san kana da abubuwan faɗa da yawa.
To a teburin nan in zaka iya tunawa, ai tun kafin a kai ga wannan matsayin, ai da mun faɗa. Duk lokacin da aka kewayo ta bayan fage aka lalata naira ana sane, za a fake da wannan a ƙara farashin man fetur. Ai an nuna kurciya baka, za a ci gaba da ƙarawa ne har sai inda Allah ya dakatar da su, wanda muna fatan haka. Kuma Muzammil, ni abin da yake bani mamaki shine wakilan da muka tura. Naji sanatan Kano ta tsakiya yana magana cewa babu abin da za su iya yi, mutane sun fiye garaje abin nan mutane. Ina gaya ma, tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka jin gaya maka wata magana Muzammil. Ka gane, ka gane Wannan wai magana yake wai nan gaba, Wai nan gaba wai za a ga amfanin abin.
kishin al'umma sau bai kamata wannan magana. Ka duba ka gani.
Ka gane ko? Ni abin da nake kira ga mutane irin su, dama mun san ba wakilcin mu suke ba. Tun a wajen yadda aka mara wa Akpabio baya, muka san cewa ba mu suke wakilta ba. Wanda ya fito ya nuna tsayayya, ya nuna cewa fa su sun fito gaba gadi su kare mutuncin mutane, shine Sanata Kawu Sumaila. Amma irin bayanan da ya fito daga bakin shi Hanga, mun yi Allah ware da wannan bayanan. Kuma bayaninsa ya nuna irin mummunan wakilcin da yake mana. Kuma ga su ga talakawa. Sannan shawara ɗaya zan ba wa talakan Najeriya, Muzammil. Lokaci yayi da ya kamata ya zama gatan kansa.
Kwarai da gaske yanzu.
Lokaci yayi, ba magana fitowa bane wani rabul. Akwai matakai iri-iri da ake ɗauka. Babu abin da ya kai ɗan yatsanka daraja da muhimmanci a wajenka. Babu abin da ya kai ƙuri'arka da fita kai zaɓe muhimmanci a wajenka. Duk mutumin da kake tunanin cewa yana azabtar da kai, ƙuri'a ce ta kai shi. Kuma babu abin da yake jefa mu cikin masifa, Muzammil, shine ba ma koya wa 'yan siyasa darasi, ba ma iya canza duk mutumin da ya azabtar da mu. Duk mutumin da ya zo ya ci karansa ba babbaka, babu abin da yake biyowa. Ƙarshen ƙololuwan matakin da talaka yake ɗauka shine na daina zaɓe. To in ka daina zaɓe, ƙasar tsayawa za ta yi? Ai idan aka maka ba daidai ba, a lokacin ne ma ya cancanta ka fita ka yanki ƙuri'a ka fito kai zaɓe. Duk mutumin da yake cikin wannan gwamnatin, gwanda gwanda ma wanda bai fito ya faɗi magana ba, amma wanda ya fito ƙarara ya nuna cewa su da abin da shugaban ƙasa ya zo da shi yana bayansa, ina shawartar mutane idan abin da ya musu na alheri ne su ƙara bin layi su zaɓe shi, in kuma abin da ya musu na sharri ne mutane su fito su kada shi. Sannan ina so in gaya maka wata magana, Muzammil, mu 'yan arewa a yanzu babu wani dalili da zai sa a nuna Bola Ahmed Tinubu yatsa.
Yau kuma?
Yes, ina ai wani tunani na zauna na yi. Ai muna ɗora wa ƙungiyoyin ƙwadago laifi, muna ɗora wa mutane laifi da ba a magana, Muzammil. Babu wanda ya kashe ƙungiyar ƙwadago irin talakan arewa. Duk irin cin kashin da gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ta yi wa al'umma, dan arewa ya fito ya ce ai komai ba komai. Malamai sun fito sun ce ba a yi wa gwamnati ba zanga-zanga. Ina fatan ka gane wannan ta ya ma ka jin ma akwai malamin da a Silver Jubilee lokacin da aka yi wa Jonathan zanga-zanga, sai da muka kai ƙarfe 1 na dare da shi, gani gashi ina jin shi yana wa'azi yana cewa ba a yi wa shugaba zanga-zanga.
Malamai wai suka
A Silver Jubilee a lokacin Jonathan sai da muka kai ƙarfe 1 na dare muna zanga-zanga da shi. Sannan Muzammil, ka ji mutumin da ake gani, akwai malaman da har yanzu a raina ina ganin kimar su da girman su, amma irin kariyar da suka rinka bawa Buhari ta ya kasa sa zuciya ta ta kalle su da daraja da mutunci. Malami ne da kimarsa da mutuncinsa zai zo ya dube ka ya ce ai kashe mutane da ake ba laifin shugaba Muhammadu Buhari bane, abin ya fi ƙarfin sa. Amma kuma ba zai iya gaya masa ya sauka ba, shi ma Jonathan a lokacin sa abin ya fi ƙarfin sa da suka ce ya sauka. Saboda tsabagen rashin adalci. Malami ne zaka ji ya zo yana gaya maka cewa sun je fada shugaban kasa wai an zo an rufe musu hotel ɗinsu. Allah ya ji kan Malam Albani. An taɓa aikowa aka bashi ticket aka ce ya je za su ba shugaban kasa shawara. Abin da ya fara gaya wa wanda ya kawo takardar ya ce na farko zan je Abuja, amma bana buƙatar ticket na jirgi, bana buƙatar hotel, bana buƙatar komai, amma ina da very strong message. Da ya tafi dan aiken sai ya dawo wajen Malam Albani ya ce masa na je na gaya mai girma shugaban kasa, amma ya ce da Allah da Annabi in ka faɗa abin da zaka faɗa tun yanzu, ba a son zuwan ka wajen. Ya ce to duk abin da aka san ana yi na rashin daidai a daina Ya ce kuma an san su.
kawai.
Amma yanzu malami ne zai je waye wa shugaban kasa wa'azi ko wani abu, kaso 99 na wa'azin bambadanci ne da neman duniya, Muzammil.
To Allah ya kyauta.
Shi yasa nake gaya maka babu mutanen da suka cuce ma arewa irin waɗannan.
Wasu da suka
Akwai masu mutunci, akwai waɗanda suka kare mutuncinsu. Ba na son faɗi suna ne.
Eh, ba za ka Allah ya kyauta.
Amma yanzu ka gane ko? Sannan kuma matsalar shine, Muzammil, ka gane ko? Yadda shugaba Muhammadu Buhari ya baza ko masa babu wanda ya nuna masa yatsa, haka yanzu dole a kura a ƙyale shi, shi ma ya cika. Kuma ƙungiyar ƙwadago, Muzammil, ƙungiyar ƙwadago, dan arewa idan yana da kunya ba zai kalli ƙungiyar ƙwadago wai ya ce wai ta kice wani abu ba. Me za ta yi?
Eh, amma honorable ya ce ya kamata na jihohi Na jihohi su wani abu.
Babu abin da za ta yi. Tsaya mana, babu abin da ƙungiyar Barka jin gaya maka, ai shugaban ƙungiyar ƙwadago na Kano duk sanda za a yi wani abu sai ya turo min takarda in je zanga zanga.
Ai, lokaci ya ƙure.
Zanga zanga duk da aka fito wajen kare minti ɗaya, wacce doka ta ce?
Wacce doka ta ce?
Zanga zanga duk da aka fito ta kare mutuncin talaka a zamanin shugaba Muhammadu Buhari, talaka bai fito ba. Ƙoƙarin cire tallafin karatu aka yi na jami'a da muka fita ba mu fa a ƙirga mu ba, mu ba 'yan jami'a bane, amma yaran nan gabaki ɗaya da ake ƙoƙarin a kassara su duk fitowa suka yi.
Wato
Sannan lokacin da aka cire subsidy na man fetur a zamanin shugaba Muhammadu Buhari duk fitowa aka yi. Saboda haka yanzu munafunci ne zai sa talakan arewa ya wata magana. Kuma ƙungiyar ƙwadago ina kiranta ta kauda kai.
A ka hana ta aikin ta.
Ba wani aiki da ake Wallahi tallahi Ni yanzu ba wata zanga-zanga da zan ƙara.
Ba ma goyon bayan ka anan. Ba ma tare da kai kwamar shirin ɗora tare da To kai ka ce ra'ayinka ne wannan kwamar, ba za mu goyi bayan ka ba, ba ma tare da kai. Ƙungiyar ƙwadago ta yi abin da ya kamata wanda doka ta ce.
Ina gaya ma.
Haka.
Haka ne, barista?
Wannan haka yake.
Sakan 5 na baka, ba lokaci mutum ya
To ni abin da zan ci, in za ka yi wa talakan Najeriya adalci, ya yi ƙoƙari, ya zaɓi mutanen da ya tabbatar.
Kai kana ganin talakan yi ƙoƙari?
A'a, su ne amintattu, musamman a 2015. Ka gane ko? Ya ba da kuɗi, ya tsaya, ya kasa, ya tsare, ya raka, ya jira. Ka gane ko? An zaɓa.
Ga ruwa ka sha.
To amma daga baya sai ta tabbata duk ƙoƙarin nan da talaka yi ya tafi a banza, maimakon ya samu shugabannin da za su taya mar sai iza a'a sai i zamanto
Barista, barista, shi ya kashe
Kwamar, ka sha ruwa da Allah.
Sai i zamanto zaɓen da i zaɓen tumun dare, i zaɓen inuwar gigin ya'i. Kuma abin da ike faruwa, shi talaka ai ba abin da ba a yi wa Jonathan ba akan ya ƙara kuɗin da ike ba kaɗan ba, amma lokacin da 'ya'yan amarya suka yi, ka fuskanta ko, sai talaka ya ɗauke kai.
To Allah ya kyauta.
To saboda haka to shi
Barista. Lokacin ya ƙware. Honorable, ina ga kai ma dai kalma ɗaya biyu kawai ka faɗa mu karkare.
To ni dai kullum zan ci sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, musamman halin da ƙasar nan take ciki da rashin adalci na shugabanni. Yanzu cewa ake an samu kuɗi wannan watan, abin da suke so su raba 1.9 trillion, ka gane, amma za a rubuta Amma za a raba biliyan 900.
Kusan tiriliyan 2.
Wai wancan an kai shi wata ma'ajiya, an ajiye trillion 1. To kar ka manta fa, jami'a nawa take nema?
No take nema?
Trillion 1 da biliyan 300.
Shikenan.
Shikenan. To ka ɗauki waɗannan kuɗin mana, ƙasa tana gaban ka. Amma duk shugabanninmu da gwamnonin da komi, ba wanda yake wannan tunanin aje haɓaka ilimin talaka, ko ba gane ba, su ba abin da ya shafe su.
To Allah ya kyauta. Mai sauraro da ta kasance kenan. Honorable, muna fata Allah mai da kai gida lafiya.
Amin, amin, amin.
Kamar Bello Basi Fagge, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin zami.
Barista, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin, salamu alaikum.
Mai sauraro, a madadin Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa Allah ya kawo mana sauƙi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.